To, kai tsaye muna tare da Major Shu'aibu Bashir Garma mai ritaya. Ranka daɗe, sai mu duba yadda ake ta raɗe-raɗin cewa za a ƙirƙiro 'yan sandan jihohi, a ce bayan gwamnatin tarayya tana da jami'an tsaron 'yan sandanta, kuma a ce gwamnatin jiha tana da nata. Ya abin zai kasance, kuma yaya tasirin shi ko rashin tasirin shi?
Wannan tambaya ce mai kyau, amma ko lokaci nika faɗa muku, ku dinga lura da yadda muke ƙasa ke tafiya. System ne, wato tsari ne na waɗansu mutane ƙalilan ƙalilan, ina ce maka ƙalilan, wanda ya fi ƙalilan ƙalilan cewa.
Kaɗan.
Kaɗan su ne suke tafiyar da ƙasar nan yadda suke so. Sai su je su yi shawarar su, sai su je su ce kawai an yadda a yi. Iyaka kawai su je su samu shugaban ƙasa, wanda yake shi kuma ya fi kowa cikakken iko a ƙasar nan, ya ce ya yadda ko bai yadda ba. To kaga kamar wannan inda za a zauna a yi lissafi abubuwan da ke faruwa ba a Najeriya kaɗai ba, duk duniya gaba ɗaya, na tattalin arzikinta da meye da meye, wanda ke ba wanda yake da tabbas. Kuma ka dubi yadda ƙasar nan ake ɓanna da kuɗi, kuma waɗansu suna nan suna shan wuya, waɗansu kawai suna abuna, ba a tabbatar da waɗannan abubuwan da ake so a yi ko a kyauta za a yi su, ko ba za a kashe kuɗi ba, ko za a kashe kuɗi, ko ba za a kashe kuɗi a kai ba. Abu ne ba ƙaramin gagarumin tsada gare shi ba, in ma za a iya yi ɗin kenan.
Su 'yan sandan jihohi.
Ka gane, 'yan sandan jihohi. Ai ba abu ba ne. Shi wancan ɗan sanda IG sabo da aka sa shi, da ya ce ya sa kwamiti na mutane 30 da nawa su je su shawara su kawo mishi, ai yayi ne kawai dan da kare shugaban ƙasa ya ce dan menene ya ce mishi je abu bai je yayi ba. Ya san da wa ai shi ɗan sanda ne. Ya san ba abu ne wanda za a yi shi gaba ɗaya a ce jihohi ɗin har sun karɓa, sun yi, an horar da mutane, an nuna musu mutanen da ake so a ɗauka, ana so a ɗauke su je su yi menene, su yi aiki a cikin gari kawai ko? To ai cikin gari 'yan ta'adda masu cikin gari dai, a cikin gari ta'addanci da ake yi a cikin gari bai kai wanda ake a cikin daji ba. Kuma mu abu da muke so a tsaida na cikin daji na karkarar nan, saboda manoma mu su koma gidajen su samu su yi noma. To amma ka zo ka ɗauko ɗan sandan da zai zauna bayan ka horar da shi ya zauna cikin gari ko waje wajen gari haka, yana zagayawa cikin gari yana dubawa, kana neman wane ne a cikin gari?
To Major, abin da ma ake tambaya, to idan aka yi 'yan sandan nan na jihohi, to gwamna bai da ikon ba na gwamnatin tarayya doka umarni su bi, ko su na jihar kawai zai ba umarni su bi, ko irin idan aka zo cewa ga 'yan sandan tarayya ga ne, to yaya za a ba da umarnin kuma yaya abubuwan zai tafi?
Shine ta abin da muke ta tambayar su kenan. Shine ce maka da wuya ko shi IG yanzu na yanzu din bai dai so kujerar shi ta gargada ne. Amma shi wancan da sauran ai sun ba da abin da suka faɗi gaskiya ne, ba abu ne mai yiwuwa kuma da zai ɗore ba. Shi kuma wannan tunda ya ga abu da ya faru, an ce in ka ga abin da menene gemun dan uwanka ya kama wuta, shafa mana ka ruwa. Ya dai fito da hanya mafita, ya ce a je kwamiti su zo, in kwamiti su zo, su zo su ba da ansa. Amma duk wani wanda ka ji ya ce maka yana neman ya kawo 'yan sanda ciki, yana neman 'yan sandan kanshi ne wanda za su kare shi da shi da gidan shi na gidan, banda gidan gwamnati, su sa 'yan sandan Najeriya suna gadin gidan gwamnati, gidan shi kuma na ƙauyen su da gidan shi na cikin gari da gidajen shi wanda yake mallaka wani wuri, kaga an mai da wayannan 'yan doka suke gadin wuraren.
To Major, abin da za a ƙara duba, gwamnonin nan suna kuka cewa kuɗaɗen da ake ba su baya isa. Kuma yadda ka faɗa, kai masanin tsaro ne, a waɗannan kayayyakin ya bindiga da sauran abubuwa suna da tsada. Shin gwamnatin tarayya ne za ta ƙara ba su kuɗi, ko cikin kukan da suke ba kuɗin kuma za su riƙa sayo waɗannan kayan in abin ta tabbata?
A ni ban taɓa ji su yi kuka ba, ba sun ce ai su shugaban ƙasa ba taɓa shugaban ƙasar da ke ba su kuɗi sun gode Allah suna samun kuɗi isassu ba, da bakin suka faɗi.
Zai ishe su su yi 'yan sandan jihohin kenan.
Haka suke tsammani. Amma gashi na yi mu za su tatsa haraje ire-ire, haraje haraje za su fito mana da shi banda na gwamnatin tarayya, su ma sai su fito da nasu su abuna. Kuma wa'annan local government din da kan ƙananan hukumomi da ake cewa wai an ce su ci gashin kansu domin su ne brunt din zai fi damu, cikin kuɗin su za a dinga cirewa ana wannan abu. Sai wani gwamna kuma ya zo ya zauna, wata gwamnatin ta zo ta ce ita wannan policy din bata san shi, bata goyi bayan shi ba. Wani gwamna ya zo ya ce musu duk ma shi kawai a shirya a san da za a saki a sallami wa'annan mutanen. Kana sallama su kai ka san tarkacen da ko kuma rashin adalci ko kuma rashin zaman lafiyar da za ka kawo ma jihar ka, balle waɗansu jihohi.
To abin da ake duba, in dai ana ganin kamar 'yan sandan Najeriya sun yi kaɗan, in dai ba da wata manufa fa, ban san ya ka hango abun ba. Me yasa ita gwamnatin tarayya ba za ta ce kowace jiha a ɗibi adadin yawan da ake so ba da zai tsare al'umma ta ɗauki nauyin su, in dai ba akwai wata manufa?
Dama haka ake ai. Dama ai ɗaukar ɗan sanda jiha jiha ne ai. Da ɗaukar soja, kowace jiha tana da kwata nata. Saboda haka ne ni ban ga dalili, sauri ne dai kawai, amma wannan.
Daga nan dai har zuwa watan ko da February ne za a yi zaɓe, ai ban ga da za a yi a ce an za in dai ba kamar Kaduna nan State, to da yake suna da waɗansu masu sa uniform, a ce duk wani ɗan KASTLEA an mai da shi ɗan sanda ba, ɗan sandan jiha ba.
Training ɗin ya same shi da yanayin tafiya da
A ina iya da kawai a je a ta abin da aka saba, a shiga gari ana hargowa, waɗansu a musu ƙage, waɗansu a kama su da waɗansu laifuffuka, a mai da shi wani abu, ya zama hanyar cinye aljihun talakawa.